Jadawalin neman gurbi a gasar cin kofin duniya na ƙasashen Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A fannin mu na wasanni za ku ji cewa a yau za mu kawo muku jerin jadawalin neman gurbi a gasar cin kofin duniya na ƙasashen Afirka. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka a madadin FIFA ta fitar da jadawalin wasannin neman gurbi a gasar cin kofin duniya ɓangaren ƙasashen Afirka. Shugaban ƙwallon ƙafa Afirka Idris Diallo tare da sauran jami'an hukumar yayin fitar da jadawalin yau Alhamis a birnin Abidjan. Jadawalin wanda hukumar kula da wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka wato CAF ta fitar a yau Alhamis a birnin Abidjan na ƙunshe da ƙasashe 54 waɗanda aka rarraba rukunai tara da za su fafata a wasannin gida da waje domin fitar da zakarun a cikinsu. Jadawalin ya nuna cewa rukunin A na ƙasashe na ƙunshe ne da Masar da Burkina Faso da kuma Guinea Bissau da Kana Saliyo, sai Habasha da kuma Djibouti. A rukunin B akwai ƙasashen Senegal da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Kana da Mauritania da Togo da Sudan da kuma Sudan ta Kudu. Ɓangaren rukunin C kuwa ya ƙunshi ƙasashen Najeriya da Afirka ta Kudu, kana Benin da Zimbabwe, sannan da Rwanda da Lesotho. Rukunin D na ɗauke da ƙasashen Kamaru da Cape Verde da Angola da Libya, sannan akwai Eswatini sai Mauritius. Rukunin E kuwa akwai ƙasashen Morocco da Zambia da Congo Brazzaville da Tanzania, sai Jamhuriyar Nijar, Kana da Eritrea. Rukunin F na ƙunshe da Ivory Coast da Gabon da Kenya da Gambia, sannan akwai Burundi sai tsibirin Seychelles. A rukunin G kuwa akwai ƙasashen Algeria da Guinea da kuma Uganda da Mozambique, kana akwai Botswana da kuma Somalia. Akwai rukunin H akwai Tunisia da Equatorial Guinea, kana akwai Namibia, sannan akwai Malawi da Liberia da kuma Sao Tome Principe. Rukunin kuwa na ƙarshe a wannan jadawali na ɗauke da ƙasashen Mali da Ghana, sannan da Madagascar, sai Jamhuriyar Afirka, sannan akwai tsibirin Comoros, kana da kuma ƙasar Chadi. Wannan dai jadawali ƙasashen Afirka ne za su fafata domin fitar da zakaru wanda za su wakilci nahiyar Afirka a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya. Wannan dai hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta fitar da wannan jadawali ne domin a fara fafatawa, inda wanda jadawalin da zai fi zafi shine rukunin da zai fi zafi shine jadawalin da yake rukunin da yake da manyan ƙasashe kamar irin su Senegal da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Mauritania sai Togo da Sudan, wanda ake ganin akwai abokan gaba tsakanin Sudan ta Kudu da kuma Sudan ta Arewa. Sannan kuma akwai ɓangaren rukunin C wanda ya ƙunshi Najeriya da Afirka ta Kudu, su ma manyan ƙasashe ne wanda su suke jagorantar nahiyar Afirka, kana da Zimbabwe sannan da Rwanda, Lesotho. Ana ganin dai wannan rukunai za su ja hankalin 'yan kallo. Sai kuma rukunin E wanda akwai ƙasashen su Morocco, duk da dai maƙota ne, da Zambia da Congo Brazzaville da kuma Tanzania, sai Jamhuriyar Nijar da Eritrea, wanda su ma ake ganin za a samu fafatawa sosai kamar manyan 'yan ƙwallo na Morocco da Zambia, kana da kuma Jamhuriyar Nijar. Ana sa ran dai za a fara wasannin ba tare da jimawa ba. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora muku sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.